أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهله وأصحابه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى أهله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraro ta wannan tasha mai albarka, muna yi muku gaisuwa da fatan alkhairi. Kamar dai yadda aka saba, mu muke kawo muku waɗannan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa da sirrika na magani da addu'o'i wanda suke cikin Alƙur'ani mai girma. Insha Allahu, a yau dai ga mu ɗauke da wani sabon karatu na Malam Abba. Muna roƙon Allah da ya ba mu iko mu yi amfani da abin da Malam zai faɗa a cikin wannan wa'azi.
To saboda haka jama'a, ku dinga sauke baƙi. Yawan kyautata wa baƙo zai ja ma alkhairin duniya, zai ja ma alkhairin lahira. Yanzu mutanen wannan birni na Anɗakiya, me yasa maza ba su da daraja a birnin sai mata? Matan ne suka sauke annabawa, mazan ban sauke ba. Annabawan suka yi addu'a, matan ya zama su ne da daraja akan mazan. Kaga da mazan ne suka sauke annabawan nan, to ai da mazan ne suke da daraja akan matansu. To saboda haka jama'a, ku dinga sauke baƙi a gidanku. Duk baƙo ya zo, ko me baƙo zai shuka ma, ba ruwanka. Ya ce ni baƙo ne, ka sauke ni, ka sauke ni, ka fawwara lamarinsa ga Allah. Idan ka sauke ya cuce ka ko ya maka sata da abin da ya kama da wannan, to ai ka kafa masa hujja gurin Allah. Eh, amma ka daina zargin mutum ka ce ni zan sauke bako ya zama mun barawo, ya zama mun kaza, ba ruwanka. Ai zuciya tunda ba ganin ta ake a fili ba, wanda kake tsammanin na kirkin ne sai ya zama ba na kirkin ba ne. Wanda kake tsammanin ba na kirkin ba ne sai Allah ya juye yi ya zama na kirkin. Kuro saboda haka duk abin da za ku yi ku dogara da Allah. Eh, kuma ku dinga sauke baki. Bako sauke yana da albarka mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi man akrama rayfan fa ka annama akrama al-anbiya. Duk wanda ya girmama bako kaman ya girmama annabawa ne. To saboda haka jama'a, kar ku sake da sauke bako. Kun ga dai yadda ya kasance ga wayannan mutane. To ƙarasa ayar mu ji.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
To yi kenan, daga nan ba samu wanda ya ba su abinci ba. Fa abu an yura yi homa fa waje dubiya jidaran. Suna tafiya a birnin sai su ga wani katanga. Irtafa hu miyata zira'in, tsawon katangan ya kai zira'i 100 gaba sama. Ya kai zira'i 100 gaba sama. Arzuhu kamsuna, faɗinsa ko zira'i 50 ne. Wamta dadahu alal ardi, wanda ya shimfiɗu a ƙarƙashin ƙasa ya tafi kamsa miya da zira'in zira'i 500 ne katangan. Ta kunjin da katangan yake. Daga nan da ane Musa ya ga kurbu ya ga wannan katanga, ya wato yana nufin yuridu an yankara, yana nufin ya tankwara, ay ya karewa an ya sukudu limilani, ya kusan ya karkace faɗi saboda karkatansa ya ɗan tankwara kamar zai faɗi katangan nan. Faƙa ma kurur biyadi, da kurur ya sa hannu ya dafa katangar, shikenan katangan sai ta miƙe. Dan ba shi kaɗai ba ne, yana tare da mala'iku, ai ba shi kaɗai ba ne kuru. Da ya haka da katangan ba kurin, da ya haka kurin lai lai, sai Allah ya mai da ya ta tsaya car. Dama haka aikin kururu yake. Dan akwai tarihin da muka samu. Wata rana wani mutum ya zo ya sami ya ce, bawan Allah, duk Allah da annabi ka taimaka min da abin da zan ci ya game da kururin. Ya ce, bawan Allah, ba ni da abin da zan baka. Ya ce, bawan Allah, ka taimaka don girman Allah ka bani abin da zan ci.
Ya ce bawan Allah, ba ni da abin da zan baka. Ya ce bawan Allah, ka taimaka don girman Allah ka bani abin da zan ci. Da ya faɗi sau uku sai kururu ya ce to tun da ka faɗa haka, abin da ya fi sauƙi yanzu ka ɗauke ni mu je kasuwa, aske kaina ka shafa toka, mu je ka sai da ni. Idan ka sai da ni sai ka ɗau kuɗin ka je ka ci abinci. Sai ce da gaske ne? Ya ce a da girman Allah da ka faɗa ni ma da yi na gaya maka. Ya ce to yi kenan, zo mu je. Sai ya kama ya suka tafi kasuwa, ya aske kansa, ya shafa toka, ya sa igiya a wuyan yana jira ko za a samu mai saya. Sai wani bawan Allah ya zo ya ce wannan tsohon nawa kuɗinsa? Aka ce kaza albarka, kaza albarka. Ya ce na siyar. Mutumin ya lale kuɗinsa ya je wani alkamansa ya tafi gidansa. Yi kuma mutumin ya kama kururu ya ce to zo mu tafi. Ya kama kururu ya kai gidansa. Labarin yana cikin kusasul anbiya. Ya kama hannunsa suka tafi gida, suka je gida suka gama, ya dan gaji ya huta, sai ya zo ya gaida shi. Shi yana bawa, shi wannan yana matsayin uban gidansa, amma bai sani ba fa babban mutum ne, ko annabi ne ko wali ne. Daga nan sai waye gari ya ce to yanzu ka saye ni, ni kuma gani tsoho, yanzu wannan aiki kake so na maka? Ya ce a baba, ba dan wani abu na saye ka ba, ni gani ne fuskar taka ta yi kama da na mahaifina, saboda yi mahaifin nan nawa sau da yawa kuma yana zaune a nan zauren gidan namu, in zan fito zan ce baba ina kwana lafiya, ina gajiya, in na gaida yi kuma sai in fice kasuwa. Saboda haka za a ma shimfiɗa inda mahaifina yake zama, ka zauna. Ni buƙata na na zo na gaida kai da safe na ce baba ina kwana lafiya, ka karɓi gaisuwa na, zan ce za mu je kasuwa, ka ce alaba da sa'a, shikenan dan wannan na saye ka. Shikenan ana zaune da safe zai gaida baba barka da asuba, lafiya, ina gajiya, lafiya, to madalla za mu tafi kasuwa, to dana da lafiya. Yau da gobe, yau da gobe sai ya kira ya ce ɗana abin da nake so da kai, zaman nan kafata ta gaji, ka sa ni wani ɗan aiki wanda jikina zai na ɗan warewa. Ya ce to ga dai wani duwar watsuwa nan, kana tattara su kamar da sunan kuma ana ɗan haɗa su, so muke a yi birki, za a yi gini kaɗan kaɗan kana iwa man baba na baba da ba zan yi. Yana tafiya kururu ya ja ismul azim, sai ga mala'iku lokaci da yadda ka san gireda ko tirela haka aka iba aka mai da ƙasan guri ɗaya. Da ya ce bawan Allah, kai da muka yi wannan za ka gayyata mun yan gari. Ya ce ba komai. Ana nana nan kuma kwana kaɗan ya ce to ɗana na gaji da zaman nan, ina so ka nuna min ɗan aikin da zan yi. Ya ce to sau nake dama zan yi gini na gidan baƙi nan da nan haka. Ai da ya tafi ya ja ya zama lazim, kafin ya zo duk mala'iku sun gina gidan ya zama fada. Da ya zo kuma ya ce bawan Allah na tuba, ni abin da nake so kana son mu zauna ne tare da kai ko kana so ka tafi? Ya ce in dai ka mun izini ka yanta ne zan tafi. Ya ce to na yanta ka. Ya ce to dama ni ba bawa ba ne. Kaji kaji kaji, amma tun da gama haka tattare iyalinka na muku addu'a. Ya daga hannu ya yi addu'a. Yanzu ma birnin an ɗakin an ce ba wanda ya fi su kuɗi. To kaga mai wannan aiki rana ɗaya ma zai ja mala'iku su yi wannan, kuma katangan dan yayi haka ya za ta tashi. To yi ne lokacin da katangan zai faɗi, yiri da an yankara ya ƙariba an yaskudu limilanihi faƙama hulkurur biyadi. Kurur ya tsaye da wannan katangan da hannunsa, yana daba katangan ya miƙe. Sai ne Musa ya ce
قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Qala lahu Musa, ne Musa ya ce kururu lauhi da kaso latakatta wa bi qirati latakatu alaihi ajra, ai da ka karɓi lada. Da yanzu masu katangan nan ka ce su baka kuɗi zaka ta da katangan, suka baka kuɗi, ai ka ga kuɗin sai mu je mu ci abinci. Ja'alan haisu lam yurayihuna ma hajatina ila da'am, gayi mutanen garin sun ki ba mu abinci kuma ka san muna da buƙatan cin tuwo, da kuɗi aka ɗauka haka baka kururu, to ai kaga kana yan bayi laka, ya kamata ma kai a kaza ji'ulan ka riƙi ju'ili minhum a garin mutanen garin nan ala fi'ilika ga wannan aiki naka, litakasirihim saboda takaitawansu fina a cikin haƙƙin ma hajatina, kuma tare da gayi muna da buƙatuwa. Faqad fa'alta al-ma'ruhu ma gairi ali, ya ce lalle yau ka aikata aikin lada wanda bai dace ka yi wa musu ba, wanda ba su mana alkhairi ba, kurin sai ka musu alkhairi.
Ai aikin ladan ba mahallinsa kai ba. Sai kururu ya duba annabi Musa alaihi salam, ya ce Musa, ai kai da mantuwa kake. Lokacin da ka je Madiyana fa waje da ummatan minan nasi yasquna.
أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتان تذودان قال ما خطبكما؟
Qalata.
قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقي لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Ya ce ka manta lokacin da ka je Madina ka tada jama'a, ummatun a larabci jama'an da ya kai sama da 40, suna rijiya suna ban ruwa, a bayansu ga 'yan mata guda biyu budurwai. Ka ce ma kada kuma 'yan mata me sha'aninku da ba kwa shayarwa? Suka ce ai mu ba masu shayarwa sai wa'annan masu dabbobin sun shayar. Babanmu sha aibu ya hana mu mu yi cuɗanya da maza. In sun shayar daga bayan mazan sun tafi, mu ma sai mu shayar da namu. Da kawai ga ya ko wani rijiya wanda sadauki 40 ne yake buɗe, ka ɗauke wurin da hannu ɗaya ka buɗe, akwai gugan da zai ɗan maraƙi ne zai ja kasa ta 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 su masake lahuma, ka ja ka ba su ruwan, ka ce kuma dan Allah kai kar a biya ka. Kai da kai wannan da ka ce kar a biya ka, dan ni ma na yi ba a biya ni ba, na yi laifi ko baka yi haka ba? Ya ce na yi. Ya ce wannan ba wani abu ne ba ko ba, ai kai ma ka yi haka. Sai ne Musa ya ji abin ya zo masa kansa. Daga nan sai kururu kuma zai yi magana.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Kala sai kururu ya ce to yi kenan, dama Musa ka yanke sharaɗi, ka ce idan ka tambaye ni bayan wannan to kar ne abuta da kai, bakin hanzarinka ya ƙare. Saboda aka ƙala sai ya ce da hi kururu ya ce haza firakun, wannan shine rabuwa na, waƙatu firaqi, wannan yini lokacin da ni da kai za mu rabu, baini wa bainaka yine rabuwan tsakanina da kai. Fi irabatu baina ila gaira muta'addida, an raba baina ga abin da baya lissafuwa. Sawagaha an kera ta lita kararihi ga maimaita bil adabi ga adabi na wawu. Sai kurur ya ce to wannan shine rabuwa na tsakanina da kai, sa da sannu wa biyu ka zan baka labari qabla firaqi laka, amma tun gabanin ba mu rabu da kai ba, bitawili da fasaran malam tasadi alai sabra na abin da baka samu ikon haƙuri da shi ba, yanzu zan baka labari. Tafsirin hadhihi al-ayati, fassaran wannan aya allati waqa'at, wadda ta auku li Musa ga ane Musa ma al-kurur tare da kurur, wa hikmatu takasisil kurur li Musa, dalilin da yasa kururu yake bi ga ane Musa wannan abubuwa guda uku. To dai mun gaya muku labaran kowanne ga dalili, in ya ce kaza ya ce kaza, in ya ce kaza ya ce kaza, duk ya gaya masa, ai kai ma kayi kaza, kai ma kayi kaza, kai ma kayi kaza. Daga nan ne Musa ya tsaya yana sauraron kururu, sai kururu ya ce da hi
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
To ya ce amma sabinatu, amma kaga wannan jirgin ruwa, fakana limasakina asharatan, wannan jirgin ruwa na maskine ne guda 10, ya amalu na bilbahari, da wannan jirgin ruwan suke aiki a kogi, biya muwajiratan laha, ana ba su lada ɗalaban lil kasabi da hi suke samun su yi sana'a. Faratu sai nake nufin ana aibuha, ana ibuha na aibata ta. Wa kana wara'ahum ai idza raja'u, yayin da suka juyo, au amamahum ko a gaban su, wara'a amamu ne. Al'ana ayan da nake ma magana, malikun akwai sarki yana nan, kafirin kafiri, ya kuzu kullu safinatin, yana riƙe kowane jirgin ruwa in dai salihatin kyakkyawa ne, jirgi saliha abin da ake nufi kyakkyawa, to yana riƙe higasaban da zalunci. Nasabahu alal masdari, an masa nasaba ga masdari mubainu li nau'il akazi, ga nau'in abin da ake rikewa.
To Malam Asawi ya yi shari da yake cewa jirgin nan muskine 10 ne, wa kanu ikwatu, duk mutanen nan guda 10 da suka mallaki jirgin ‘yan uwa ne, wa rasuwa an abihim, sun gaji wannan jirgin ruwan abun babansu. Kamsatan mutane guda biyar daga cikin masu jirgin nan zamaniyin akwai masu shamajika, wa kamsatun guda biyar kuwa ya amalu na filbari su ne matuƙa jirgin. Waƙi da wani ƙaunin ma bi kulli wahidin zamanihi, kowane ɗaya yana da irin nasa shamajikan, laisat bil akaru, wanda ɗayan ba shi da shi. Fa amal ummalu minhu, amma su matuƙa jirgin ruwan fa ahaduhum, ɗayansu a mutum 10 majazumin, ɗayan kuturu ne, da hannunsa bar su ya daddaze, kaji ɗaya kaga ya zama miskini. Wasani na biyu a warin ɗayan idansa ɗaya ne a matuƙan jirgin, to kaga yi ma miskinin ne. Wasalisu ɗaya matuƙin jirgin kuwa a arajin ɗayan gurgu ne. Warrabi na huɗu a daren yana da gwaiwa, to yi ma mai gwarwa ai kaga miskini ne. Wal kamis na biyar mahamumin layan kaɗiwa an ruhuma dara kullu, na biyar ɗin kullun zazzaɓi baya ɗaukewa a jikinsa. Wa huwa asgaruhum, shine ƙaramin su. To kaji wayannan su ne su biyar da suke tuka jirgin, masu tuka jirgin da suke neman abincin. Ɗaya mai jirgin kuturu ne ba yi da yatsa, ɗaya mai ido ɗaya ne, ɗaya gurgu ne, ɗaya mai gwaiwa, ɗaya zazzaɓi baya ɗauke masa. A su biyar ɗin da ma suke kula da jirgin. Bari mu ji kuma biyar ɗin da suke zaman gida. Wal kamsatul lati, guda biyar kuma allazina la yadiquna al'amala, wanda ba su da yin aiki, ba su da daman aiki, ɗayan a ama ɗayan makaho ne ma, wa asammu ɗayan kuma kurma ne, wa a ƙarsan ɗayan bebe ne baya iya magana, wa maƙada ɗayan kuma gurdiji ne baya iya tayi sai jan gindi, wa majanunin ɗayan ma mahaukaci ne. Su biyar ɗin, wannan biyar ɗin a zaune suke, wancan biyar ɗin su suke jirgin. To shine Qur'ani ya ce amma safinatu kanan limasakina. Yanzu a nan waye ne ba miskini ba? To ka je jirgin na miskine ne, in ka zo bazara sai ka ce miskinan su 10 ne kuma ga yadda suke. Wa kana albar alladhina ya'maluna bihi, shi wannan kogin da ake aiki da jirgin baina Farisa ila Rum, tsakanin Fas ne, birnin Fas wanda Bashi Ahmadu Tijjani yake birnin shine Morocco, birnin Morocco shine Fas, ila Rum zuwa ga birnin Rum. To a tsakankanin suke hayawa, daga Fas ne zuwa Rum, ko da an tambaye ka nan suke hayawa. Fa'aratu Kurur ya ce sai nake nufin ana'iba na aibata ta. Fa izara ala maliku, yayin da sarkin nan ya ga mu'ayyibatin, ya ga jirgin nan an aibata ta, tarka zai bata. Wai za jawazuhu aslahuha, ka gani idan sarkin ya ƙetara ya fice, masu muskinan sai su gyara wanta wahubiya su ci gaba da amfani da kayansu. Wa kana wara'ahum da ya faɗa a gabansu ne, ko kuma yayin da suka dawo aka ce malikun kana wara'ahum malikun, suna da sarki, wannan sarkin kafiri ne. Ibn Abbas ya ce wara'ahum ne mai ma'anan amamahum, kamar da Qur'ani ya faɗa min wara'ihim jahannam.
Wa min wara'ihim jahannam wa yusqa min ma'in sadid.
wa yasqa min To kaga wara'ahum jahannam, ai jahannam tana gaba ba tana baya ba. To wara'a ne mai ma'anan amam. Da ya ce kafirun, sarkin kafiri ne. Wa kana maliku Gassa, sarkin Gassa ne, ismuhu Jaisur, sunan sarkin sunansa Jaisur. To yi ne ya kuzu kulla safinatin gasba, kowanne jirgi yana riƙewa da zalunci. To yi ne yake riƙewa da zalunci, domin in dama ya aika ya ce duk jirgi mai kyau a kawo masa. In dai jirgin yana da kyau za a je da hiyaki, a je bakin teku a yi ta kewayawa. To an zo kan wannan jirgin kurin ga ba balanki bi, sai aka ce a ƙyale ba shi da kyau, a ƙyale ba shi da kyau. Yake nan suka tafi.
Duk jirgi mai kyau na nahiyan aka ɗauke, wannan maran kyan da suka sarkin ba ya ɗauka ba ya fice, suka nemi muskinan nan kafinta ya gyara aka mai da falankin. Nan gaba kuma daga wannan gaccin na Fas zuwa Rum ba jirgi ko ɗaya sai wannan. Miskine kasuwa ta buɗe, kaga kururu ya buɗa musu kasuwa. Nan gaba jirgi ɗaya ne tal su kai, ana jiran zacen gaccin su mayar, sun zo nan a tare su su mayar. To yi kururu ya gan an ɗauke gaccin nan, wannan jirgin, wannan miskinai na za su ci abinci? Su ko sarakuna ba ruwansu. Kaga sarakuna azzalumai ne, sai dai irin sarkin da Allah ya shirya. Ya sa jiya muke muku bayani na cewa malami kar sarki ya san shi, kar ya san sarki. Saboda haka ku koyi da bayin Allah na gari irin su Sufyanu Sauri, wanda duk inda basara yake ba sa tare da yi. Ga wani bayanin sa ma kaɗan za mu kawo muku a cikin nan, yadda suka yi da Haruna Rashid. Wannan ma sarki ne mutumin kirki, wanda a zamaninsa da ya zo rasuwa Haruna Rashid sai da ya kai matsayin an samu kimanin shekara 7. Wani ƙaunin an ce shekara 3 aka tona masa ƙabarinsa tun yana da rai. Kullum zai je miƙa ƙafa ya ga ƙabarin ya sauke ƙur'ani. Bayan ya sauke kuma zai nemi malamai ya ce ku sauke mun ƙur'ani a ƙabarin nan. Safe ƙur'ani, rana ƙur'ani, yamma, aƙalla an ce an sauke kamar 70,000. Ya ce kafin mu je mu ɗan yi wa gurin tanadi. Yana da wani ɗansa, wata rana suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, ya zo daga cikin tazkiratul auliyayi ma, ya zo daga ɗabaqatul asfiyayi. Shi ɗan na suna tafiya tsaya cikin jama'a da kam, sai ya ga ɗan, ya ce yaro ka kunyatar da ni. Mulkin uban ya gudu ya je can gefe ya je ya zauna. Ya ce a'a kai ne dai ka kunyatar da ni. Ya gaya wa ɗan, ɗan ya gaya uban, ya ce me dalili? Sai ɗan ya ɗaga haka kansa haka ya ce ke bayar Allah ki zo. Da ya ga wani kurciya sai kurciyan ya zo, ya ce zo ki zauna nan hannuna. Sai kurciyan ya zo ya zauna hannun yaron. Sai ta yi ya ce koma ki zauna kan itace. Ya koma ya zauna kan itace, ce kai Harunan Rashid ka kira tsuntsun nan magani. Ya gaya uban. Uban ya kira tsuntsun ya ki zuwa, ya ce kai ne ka kunyatar da ni tsakanin waliyan Allah, na je lahira a gun waliyan Allah za su mun gorinka, su ce ubanka ba wali ba ne, ka kunyatar da ni a tsakanin waliyan Allah. Yaron ya shiga daji, da ya je wani gari a birnin Busra yaron ya je inda safayanin saurin yake. Yaron ya je a Busra, kayan mulkin da menene gaba ɗaya zubar, ya zama ɗan kwaɓan ƙasa. In ana kwaɓan ƙasa zai je kwaɓa ƙasa a biya ya ladansa, zai biya buƙatarsa da wannan kwaɓan ƙasan. Ran da ya zo rasuwa ya rubuta wasiƙa ya ce to a kai wa babansa, ya buga tambari ya ce ku gaya masa fa ga Allah ya karɓi ranmu za mu koma ga Allah, ku ce dai ya ji da kansa a lahira ya san yadda zai je game da Allah. Saboda haka wannan lamari ya ɗau abu mai nauyi a lahira, irin hisabin da Allah zai gama shi da shi, to ya ishe shi ishara. Ɗansa ya gaya masa haka, sai da Haruna da jama'a duk suka yi kuka. Yanzu kuma wannan abin da zai faru labari ne daga Abi Imran al-Jauni. Saboda ba za ku samu littafin ba, amma kowa ya ƙoƙari ya mallaka. Kar mutum ya zama ba yi da Ihya'ul Ulumuddin na Abu Hamid al-Ghazali, kar ya zama baka da wannan littafin, kai ƙoƙari ka mallaka, wali ne na Allah. Akwai tauhidin da wannan tauhidin da muke karanta, alhamdulillah al-mubdi al-mu'idu, to Abu Hamid al-Ghazali ne yayi shi. Lokacin da yayi tauhidin a mabarki yayi, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bujuro lokacin zamanin sa, kuma duk ƴan shi'a ne. Ya bujuro wa Annabi, Annabi ya mika masa yatsunsa haka, ya ce Abu Hamid zo ka tsotsa. Ya dinga tsotsan yatsan Annabi, ya ce wannan abin da kai yi Allah ya yarda da shi. To a tauhidinsa kun gani. Kuma lokacin da Annabi ya yi mi'iraji ya yi Isra'i, tohi ne wanda Annabi ya ce da Annabi Musa, ya ce ka gani malamin zamani na kamar annabi ne daga Bani Isra'ila. Sai Annabi Musa ya ce to ka kira malamin zamanin naka mana. Annabi da ya haka zai kirawo. Labarin wannan nabiyun yana cikin Tabaridul Kadir, sunan littafin. Da ya lalamo kira, sai kira ran Annabi Musa. Annabi Musa ya kira ran Abu Hamid al-Ghazali. Da ya kira ran sai kenan sai ya ce wannan ma za a raya yi nan gaba, al'umma ne daga cikin Jama'a na. Shikenan sai annabi Musa tambaye ya ce man ismuka, waye sunanka? Ya ce ismi Muhammadu bin Muhammadu bin Ahmadu al-Hamid al-Ghazali. Ya ce Allah asaluka min ismika la asaluka ismi abika wala ismi jaddika, farimni ismuka fakar ban tambaye ka sunan babanka ko sunan kakanka ba, a'a sunanka kadai na tambaye ka. Ya ce to ni ma zan iya ma tambaya. Ya ce me yasa lokacin da za ku gana da Allah da ya tambaye ka ya ce wa ma tilka bi yaminika ya
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Hiya asaya.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى.
Ya ce kala hiya asaya, lokacin da Allah ya tambaye ka cewa kai kala hiya asaya sanda ce, atawaqqau alaiha wa hush biya ala ganami wa la biya ma'arib ukra wa in qulta qala hiya asaya faqad la ajzaka. Kai ma da Allah ya tambaye ka da ka ce sanda ce kadai ba ta isa ba, ka kara. Ya ce wannan zance ne muke ni da Allah, ba na so yanke. Ya ce to ai ni ma ba annabi ba ne, da annabin Allah muke zance, ba na so zancen ya yanke. Daga nan ne Musa ya hiru, sai annabi ya daga sanda da ya da Isra'il nan yadda ki kafaɗa Abu Hamid ya ce adib fa innahu nabiyyun mursal, ka nuna ladabi, wannan dan annabi ne mursali fa. To ran da aka haifa Abu Hamid Ghazali ya zo duniya, gari gari yake zuwa kallo, in ka zo ya buɗe ma inda annabi ya doka kamar rana. Yanzu wannan littafin shi yayi ne wannan hi yayi wannan. To ka gan kai kana so ka zama ahlul lahi, to ka nemi littafin bayin Allah, ko baka karanta ba albarkacin su zai shafe ka. To Abu Hamid Ghazali yanzu bayanan da ya kawo kan malami kar ya yi mu'amala da sarki, da shi za mu biya Allah za mu yi wata. San kai mun wata, amma a ciki na ɗauko muku ɗaya wasiƙa ne Haruna Rashid ya aika wa wani malami, malamin yanzu zai miyar masa martani. Kuma ku duba yadda malamin baya so su yi mu'amala da sarki. Wa ana Abi Imran al-Jawni, Abu Imran al-Jawni ya ce da mu, qala lamma wuliya Haruna Rashid, yayin da Haruna Rashid aka naɗa yi kilafatan shine ya zama halifa, zarahul ulama, wa duk wani malami da yake wannan nahiya na Siriya sai da ya ziyarci Haruna Rashid. Fahanu suka taya shi murna bima sara ilaihi, da irin matsayin da Allah ya bashi min amril khilafati, na lamarin halifanci. Fa fata buyutul amwal, idan malami ya zo ya murna ya ce muna murna yau Allah ya baka amirul mu'minina, kai ne halifa a doron ƙasa, sai ya ce to amin. Malamin sai ya addu'a, sai ya ce a buɗe baitul mali. Fa wata buyutul amwali, a buɗe ɗakin kuɗi. Wa gabala bi jazihim bil jawaiz saniya, kowane malami za a ɗauki lada mai kyau, in kai gaisuwa akwai irin ladan da ya kamata sai ɗauka ya baka. Wa kana qablu zalika, tun gabanin haka kuwa yujalisul ulama, da yana zaune da malamai wa zuhadi da masu gudun duniya. Wa kana yazharan nasku, yana bayyana aikin ibada wata shabu kuma da wato tsantsani. Wa kana muwakiyan lisufiyanu, amma shi Haruna Rashid dan uwan Sabiyanu ne bunu Sa'adu, Sabiyanu dan Sa'adu bunu Manzari a Sauri ne ake cewa Sabiyanu Sauri, saurin garinsa ne, sai dai ka ce Sabiyanu dan Sa'idu dan Manzaru a Sauri kadima da can ma dan uwansa ne. Fa hajarahu Sufyanu, sai Sufyanu ya kaura ya bar Siriya. Walam yazurhu, tunda aka ba yi mulki ma bai ziyarce shi ba. Fa ita Harun, sai Haruna Rashid lamarin ya tsananta. Fa ita Haruna Rashid yake bege ila ziyaratihi, yaya za a yi Safayanin Sauri ya kawo masa ziyara, liyakaluwa bihi, domin yana so su kaɗaito akwai ɗan tattauna wanda za su yi, waya hadisu ya ɗan zantar da shi. Falam ya zurhu, Safayanin Sauri bai ziyarce yi ba. Walam ya aba bi mauri, bai ma lura da ma matsayin da aka bashi ba, wala bi ma sara ilai, ko da matsayin da Allah ya bashi. Faitar da zalika, wannan lamari ya tsananta ala Haruna, ga Haruna Rashid. Faka taba ilai, da kansa Haruna Rashid ya ɗau wasiƙa ya rubuta Sufyan Sauri kitaban wasiƙa, ya ƙulu bi ga abin da Haruna Rashid ya faɗa a cikin wasiƙa. Ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunanka ya Allah Bismillah, da albarkatan sunayen Ubangiji. Ar-Rahmani, sarki mai kyauta a duniya, amma magamiya. Ar-Rahimi, majikan mu ne a lahira. Min Abdullahi Haruna Rashid, ya ce wasiƙa daga bawan Allah Haruna Rashid, Amirul Muminina, sarkin muminai, ila akihi, zuwa ɗan uwansa Safyan ibn Sa'ad ibn Manzari. Amma ba'adu, bayan wannan, ya aki, ya kai ɗan uwana Safyan, qad alimtu, haƙiƙa na san annan la tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka, wa aki bainal mu'minina, ne ya haɗa ‘'yan uwantaka tsakanin mumunai, waje ala zalika fihi, kuma ya sanya wannan a ciki. Walahu, a gare wa alam, ka sani, anni qad wa kaituka, ni na yi ɗan uwantaka da kai muwa watan ɗan uwantaka, lam asarin biya habluka, ni ban yanke ragamar wannan ‘'yan uwantaka tsakanina da kai ba. Walama kaɗa min hawudduka, kuma ban yanke soyayyar da yake tsakanina na ni da kai ba. Wa inni mandulaka, ni ba ina nannaɗewa gare ka ala afdalul mahabbati, a zuciya na na nannaɗe maka mabibiciyar mahabbati, soyayya, wal iradati, kuma ina nufinka da alkhairi. Walaula hadhihi alqaladati, ba dan da wannan rataya ba, ba wuya yake nufi.